Matashi kuma mai tasowa. Boka, ga ka ɗan dambe ne na kudu, shaharar ɗan dambe a kudu, kuma duka gwaninku ne. Yanzu muna ganin kamar cewa a yanzu mutane suna raɗe ɗan kudawa ba wani magaji wanda zai gaji Ebola ko ya gaji su Shagon Mada ko irin su Shagon Alabo da sauransu. Kuma ga ku ga ku ɓangaren kudu, ɓangaren arewa akwai matasa matasowa irin su Ramadan, su Bagon Inda, su Bagon Alikawoji, su Bagon Ziyan, su Mani Shagon Garkuwa. Sannan kuma akwai wani abu da ya faru shekaran jiya kwana biyu, wanda kai ba kude ne, an taba abokinka wanda kuke tare da shi, wanda kuka shiga dambe tare da shi, kuma gashi an taba shi, dan ka koma gefe ka dora hannu aka. Shin lokacin da aka buge shi ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba?
Ciyaman, assalatu, ai maganar jin daɗi babu shi. Ko ba haka ba ne? Tun da an buge dan uwana ba kuɗi, kaga maganar jin daɗi babu shi.
Na'am.
Na ɗaya kenan.
Na'am.
Eh, kaga na biyu kuma harkan dambe, duk wanda ya daki kan abokina, to kaga ni ma ina kan hanya dama.
Na'am.
Yawa. Din kaga Hassan, kaga Usain, duk wanda ya daki abokin dambe na, ni ma ya dake ni. Ko ba ma dambe da shi, ka fara dambe da abokina, to ni ma kaga alakan fara damben mu da shi Ta fara kulluwa kenan.
Ta fara tahowa. Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Ne ita harkan dambe babu babba babu yaro.
Na'am.
Idan ba kowa ga cin, kowa ga dama dama yana iya damawa.
Na'am.
Zaki da duniya ba a san me za ta haifa ba.
Na'am.
Eh.
To boka, muna ganin kamar cewa da dai kudawa da muka sani, yan kaɗan kudawa suna iya tare arewa, suna iya tare gurmada. To amma yanzu gahi kudawa sun taru, amma yaro ƙarami yake shigowa ya latsa ku tsakiya kuma ya samu abin da yake so. To menene ya kawo wannan kashin? Rashin yin dambe ne yau da gobe ya kawo wannan, ko kuma ba rashin yin dambe ne, ko menene ba matsala?
Ciyaman, kai, ba dai kudu ba. Kudu ba ta ratsa a yi suna ba, kudu ba ta ratsa da yaƙin hannu. Gaskiya ba dai kudu ba.
Na'am.
Ba ina gaya ma ba ma iya ba iya Kano ba, all Nigeria, 30 state. Inda aka samu kudawa guda biyu sun wadata Najeriya zuwa uku. Ba iya Kano ba, sun wadata Najeriya ko ina. Eh, mu harkan dambe walla babba wala yaro ba ma jin dambe in dai ba kudu ne mutum. Ba kudu inda ya zo gidan dambe da ka ce riga to shi ba san me zo yi dama. Ya zo bakin fama, bakin yaƙi ne. Ya mana gurin neman abincin mu ba abin da ba za mu iya yi ba. Wasa muke da rayuwar mu. Eh, to saboda haka ba maganin wani yaro, ba wani maganin babba. Ita harkar nan dama ka ta gaja ka. In ba ka da yin kunya ba za a san ka ba, in ba ka wa zara ba za a san ka ba. Mu duk da haka muka samu muke dan tattasowa a hankali wanda ba ƙarfin mu bai kai ba. Muna ganin cinta mu nuna mu ma sai mun yi, sai ga in an sai ga Allah ba mu sa'a. Eh, kaga mutuwan wani dama tashin wani.
To boka, kamar dai da yanzu, kamar yannan shekara ɗaya, shekara biyu da ta wuce, muna ganin cewa kamar da kudawa ba a rasa matasa wanda suka taso, wanda suke bawa gurma da wahala tsakaninsu da su da arewa. To amma har yanzu a shekara biyu, kamar irin su Bagon Sani Mai Maciji, irin su Shagon Abata Mai, duk sun taso a lokaci guda. Duka dai gashi su Shagon Alabo, su Ibrahim Dan Kanawa da sauran abin nan. To amma a yanzu har yanzu na ga a kudawa ba wani saurayi da ya taso wanda ke takawa waɗannan mutane irin su Ramadan, su Manu, su waye burki, cewa inda za a yi ma a ce waye in sun taru sun zo sun buwaye mutane, za a ce ai a kawo wani bakude wanda zai zo da dagula masa lissafi. To menene ya kawo wannan matsalar da ca kudu? Kana ganin akwai shawarar da zaka iya badawa me ya kawo matsalar kudu cewa ba a samu da zai takura musu?
To gaskiya ne, ina shawarar da zan iya badawa. Ka sai ta harkar dambe da da yanzu da akwai bambanci.
Ba ɗaya ba ne. Na'am.
Ko ba haka ba ne? Inda yan dambe da suke tsaya suke dambe, mu yanzu yan damben mu yanzu zan iya cewa ba mu da kishi ne, ko ba mu da kishin ƴan uwanmu ne, ko ba mu da kishin kanmu ne, to ni dai ban sani ba. Amma dambe dai akwai dambe. Yanzu haɗin kai ne da ba mu da shi. Kowa ya kakkama harkar gaba, kowa kan shi zai sani. Amma za mu samu dukan mu kudawa har da arewa da gurmaɗa a tare a haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Yana tunanin fa ba wani kare mai motsi fa. Ciyaman, amma yanzu haɗin kai ne babu. Yan dambe kowa kan shi ya sani, kowa kan shi yake so. Isa za ka dinga ganin abin yana ɗan rawa ka kaɗa nan ya kaɗa nan. Amma da za mu zauna mu haɗa kanmu. Eh, a zauna duk wanda ya taɓa mutum ɗaya fa a cikin mu, dukan mu ya taɓa mu ne. Wallahi Allah cewa ina gaya ma ɓangaren kudu, kudu ya ta gagar ko ina. Kudu ya ta koma inda take da kudu tana nan bata lalace ba. Zuciyar na na goyi.
To boka, wani shawarwari zaka iya badawa ga 'yan damben kudu, 'yan uwanka 'yan dambe, akan cewa kudu ta samu ta farfado ta zama kudu irin na da, ba wai ta taron tsintsiya ba shara ba?
Ajibi. Gaskiya ne wannan. To shawarar da zan iya ba 'yan dambe ɓangaren kudu, daga yaran mu zuwa manyan mu zuwa matasa 'yan uwana da abokaina. To ita dai harkar nan ba fa harka ce
Sai mutum ya dage.
Sai mutum ya dage, gaskiya ne.
Na'am.
Ciyaman, saboda harkar dambe akwai wani yana so yayi, amma zuciya za ga tana raya mai a'a kakkai.
Kaga duk abin da zuciyarka ta raya ma kan ka yi, in ta raya ma ka yi ko kai ba za ka ci nasara ba. Amma in dai kana gani in zuciyarka ta raya ma, in zuciyarka ta raya ma ka yi, to ko da ka taka ko da an fi ƙarfin ka fa, sai ka tsina na wata uwa, sai ka tsina na abin arziki sosai.
Eh, ya Nura, kai tsaya Nura, wannan tafiya za mu yi aiki yanzu.
To ni dai shawarar da ni bayan uwan mu kudawa, dai da yaran mu zuwa manya, ya kamata dai mu zo mu zauna mu haɗa kanmu guri ɗaya, ya zama ta uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Ciwon duk abin da ya samu ɗaya daga cikin mu ya samu dukan mu. In abin ƙaruwa ne ya samu ɗaya daga cikin mu, dukan mu ya same mu. In abin baƙin ciki ne ma dukan mu ya same mu. To a kiran da nake wa ƴan dambe kenan ɓangaren kudu da kai yara manya har kuma abokaina sa'annina. Ya kamata mu zo mu tattara mu haɗa kanmu mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Kuɗin ce sak ba mis ba maja. Kudu akwai zuciyar yaƙi haka gaskiya.
Wanda ake kulawa, wake cewa kulawa, abokin shagon Abata mai mazan jiya, Bagon Sani mai maciji, yanzu muna tare da kai. Kana jin abubuwa da suke taro suke faruwa, kuma ga ka a cikin manya, a cikin kana cikin yaran nan, kuma mutanen sun yarda kai sun baka girma. Wai menene taɓarɓarewar ƴan damben kudu matasa masu tasowa? Ya zama na cewa yanzu dai ana samu a gurma da ana samun irin su Bagon Zayani, su Bagon Alikawoji, su Mani Shagon Garkuwa, ga su nan a arewa irin su Bagon Inda, su Ramadan, ga su nan dai su ma su Shagon Bagon Manta duka suna nan, amma kuma suna ba da zafi, kuma duk duniya kowa na kallon su. Kuma ga kana tare da ƴan damben nan ko da yaushe. Menene ya kawo cewa har yanzu a kudu ba a cewa, ba a magana cewa wane a nemo yaro, wane matasa, a nemo wane matasa, a nemo wane matasa? Me ya kawo lalacewar abun haka?
Ciyamanci abin da ya kawo lalacewan haka.
Kai, buɗe baki, Buɗe bakinka.
Kudawan mu ne yanzu rabin su wasu ba su da zuciya, wasu kuma ba haɗin kai. Ko ba haka ba, inda haɗin kai ba abin da ba za a yi ba. Saboda me kudawan mu akwai masu dambe, akwai masu zuciya, amma rabi rabi wasu ba su da zuciya.
To yanzu ya za a yi waje, ya za a ce kudawan ku su koma, matasan kudawa ya ce mana cewa su koma kamar irin matasa irin lokacin da kuka taso, lokacin nan ga shagon Abata mai, ga su Wale, ga su waye, duka dai waɗannan ƴan damban duka ga sanan sun jero don kuna bayan su shagon Alabu, amma a lokacin nan ku ake so a zo a gani. Ya za a yi a ce matasan naku na baya su ma su zo su mana cewa su ma suna ƙoƙari da za a yi a ce sun taso?
Kuma da shi noma da Allah.
Ciyamanci za su, in Allah ya so ya yarda za su taso in Allah ya yarda da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda me? Saboda kudawan mu akwai masu dambe, akwai wanda ba su da zuciya. Shi ne ka ji abin da ya sa.
To yanzu Bagon Sani mai maciji, tun da kake dambe, wani ɗan dambe ne ka taɓa bugewa wanda ka ji daɗin kisan da ka masa?
Gaskiya wanda ya ji daɗin bugewa a Bahagon Musan Kaduna. Bahagon Musan Kaduna shi ne na ji daɗin buge saboda shi ne ya koya min ma damben hagu da hagu, don da ban iya damben hagu da hagu ba. Wannan shi ya koya min damben hagu da hagu.
To yanzu kamar damben ku da murigayi ɗan shago, nawa da nawa?
Ɗan shago bai taɓa buge ni ba, na mai kisa ta kai bakwai.
Kisa nawa?
Kisa bakwai na mai ɗan shago.
To wannan murigayi a Tambaga ku taɓa dambe da shi?
Autan Bagaya ya buge ni sau biyu.
To Shamsu ɗan Zaki kana iya ɗiga damben da kuka da shi?
Gaskiya Shagon Ɗan Zaki ban taɓa iya ƙirga damben da muka yi don wannan ya zama abokin dambe na, abokin dambe na ne ko da yaushe abokin dambe na ne wannan.
To lokacin da kake tashan dambe, wanne ne kake so kai dambe da shi wanda kake ganin zaka samu arziki?
Gaskiya Shamsu Ɗan Zaki. Lokacin in na yi dambe da shi gaskiya ina samun arziki, shi ma yana samun arziki.
To wani makaɗi ne kake jin daɗin kiɗansa a lokacin da kake buga dambe?
Rabu Waziri, Rabu Waziri.
Rabi'u Waziri a jikansa.
Allah ya ji ƙan.
To ban da shi ba?
Daga shi sai kuma Ɗan Moyi.
Eh?
Ɗan Moyi.
Dan Moyi.
Su ne nake jin daɗin kiɗan su gaskiya.
To yanzu Bagon Sani mai maciji, yanzu kana jin da a lokacin da kake dambe ana ce maka roka uwan layi. To yanzu layin ne babu koyaya ne?
Ciyamanci akwai shi har yanzu wallahi ciyaman Allah mazan faɗa ne abu babu ciyaman. Wallahi akwai mazan faɗa wallahi. Ciyaman kai ka sani.
Ko da yau da gobe ta yi halinta.
Wallahi.
Yawwa.
To Bagon Sani mai maciji, lokacin da kake dambe, shin wani lokacin ala wannan hagun taka, shi kana da wani asiri ne wanda kake amfani da shi wanda hagun take ake jin tsoron dukan harkarinka, ko kuma ƙarfi ne kawai ya ma yawa?
Ciyaman kawai ƙarfi ne yawa da kuma tambaya. Ka san roƙon Allah. Lokacin akwai roƙon Allah ciyaman.
To yanzu kai kana ganin kamar cewa yanzu ƙarfinka zai dawo kamar da?
Wallahi ciyaman in dai akwai mazan faɗa wallahi ciyaman in dai zan dinga samu in buga yau in buga gobe. Wallahi ciyaman ƙarfi na zai dawo kamar da in Allah ya so ya yarda ciyaman.
To wani fatan alheri, wani fata ne za ka yi wa 'yan damben kudu matasa masu tasowa?
Fatan da nake musu Allah ya sa su ma su gama da lafiya.